Fa da zafi da domin azazin nan ƙasar Iran suka tarwatsa manya-manyan jiragen ruwa na ƙasar Amerika har guda huɗu kamar yadda suka faɗa. Kuma suka fitar da sabon gargaɗi da cewa fa idan aka ga ɗigon mai ya wuce ta Strait of Hormuz, to da sa hannunsu. Suka ƙara da kashe da mutanen duniya da cewa fa idan kuka ga mai yayi tsada, ba laifin su ba ne ba, laifin ƙasar Amerika ne. Ta ɗaya ɓangaren kuma, a halin yanzu rikici ya ɓulle a cikin ƙasar Iran ɗin ma tsakanin hukumar ƙasar Iran da kuma masu zanga-zanga. Rahotanni suna tabbatar da cewa fa a halin yanzu akwai masu zanga-zanga a ƙasar Iran da suke adawa gwamnatin ƙasar Iran, a inda suke nuna rashin jin goyon bayan su. Mun sai siyasa ko yana faɗar ra'ayin shi. Wasu na ganin cewa matakin da ƙasar Iran take ɗauka da ƙasar Amerika abu ne mai kyau, wasu kuma a ƙasar Iran suna ganin cewa matakin ba abu ne mai kyau ba. To shine faɗa gwamnatin Iran suka ce fa duk wanda ya ƙara fitowa ya ƙara yin zanga-zanga fa, za a ɗauke shi a matsayin maki kuma za a yaƙe shi. Idan ba kuwa ɓangaren ƙasar Amerika fa, mun kuma Donald Trump ya fito ya postin da cewa fa yaƙi tsakanin ƙasar Amerika da Iran ya zo ƙarshe, domin sun dagargaza duk wani abu na ƙasar Iran, ma'ana sun ragargaza kayan yaƙin ƙasar Iran. Daga jin maganar Donald Trump fa, wannan ya tabbatar da cewa fa ko dai ƙasar Iran tana yin ƙarya ko kuma ƙasar Amerika na yin ƙarya. Domin ƙasar Iran da safe sun yi ikiran da cewa fa sun tarwatsa jirgin ruwan ƙasar Amerika, kuma sun ce ba gudu ba ja da baya. Kai wallahi idan suka ga ɗigon mai ya wuce ta Strait of Hormuz fa, sai dai a bayan idansu. Shi kuma Donald Trump ya ce fa a'a, mun fa yaƙi tsakanin Iran da Amerika ya kusa zuwa ƙarshe, domin mun kusa tarwatsa duka ma'adanansu. Babbar tambaya nan shine wa yake wane ne yake wanne ɓangare ne yake ƙarya, wane ne yake faɗa gaskiya? Bugu da ƙari kuma, ɗazu-ɗazun nan ƙasar Iran fa ta ƙara kai wani mummunan hari ƙasar Isra'ila. Kuma wannan shine hari mafi muni da ƙasar Iran ta kai fa a cikin duka hararen da take kaiwa. Ainihin ta kai hari sansanin sojin Amerika da ke ƙasar Isra'ila. Rahotanni sun tabbatar da cewa ta yi kashe mutane da yawa, mutane ba adadi sun rasa rayuwarsu. Har yanzu dai ba fito an gaya mutane cikakken mutanen da aka kashe ba. Idan kuma kai 'yan Najeriya ne mazaunin Iran fa, gwamnatin Najeriya ta fara jira tana harara tana zakulo 'yan Najeriya ta fito da su daga wajen wannan yaki. To amma dai kamar yadda aka saba, a cikin awa 24 da suka gabata manyan abubuwa sun faru, zuwa san da kuɗi bayan ɗaya. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Fa da safe safe da domin ƙasar Iran sun yi kiran da cewa fa sun kama sojin ƙasar Amerika guda 170. A yayin da nan take Donald Trump ya fito yake cewa fa shi bai zaci da cewa 'yan Iran sun shirya wannan yaƙin da ake yi ba. Ya zaci daga an bige su za su bingire. Wallahi Donald Trump ɗin abin dariya ne da shi. To ga da labarin ya kasance, kamar yadda kun gaya muku, yanzu ƙasar Iran sun ikiran da cewa fa sun danƙe sojin ƙasar Amerika guda 170. A yayin da kai tsaye hukumar ƙasar Amerika suka fito suka karyata wannan labari, suka ce ƙarya ne kuma yaudara ce nan fa da shugabannin ƙasar Iran suke yi. Kuma wannan sanarwar kama sojin Amerika ta fito daga bakin Larijani, wanda shine sakatare na Iran National Security Council, a yayin da ya zargi ƙasar Amerika da cewa ƙarya suke yi fa, suna ɓoye muku labarin ne, ba su su gaya muku gaskiyar lamari. Amma magana ta shine mun kama sojojin su fa kimanin 170 suna kulla a wajen. Tare ɓangaren kuma fa, a halin yanzu Donald Trump ya fito ya furci da cewa fa iya ganin da cewa fa yaƙin ne ya zo ƙarshe. Kuma ne ya biyo bayan yadda ya dinga furci yana cewa na farko ya raina ƙasar Iran da farko, bai ci yaƙi za su yi ƙarfin yaƙi kamar haka. Kuma sannan ya furci na nashi mai barazan da cewa fa shugaban ƙasar Iran ba zai karko akan mulki ba muddin ba zo an shawarce shi ba. Bacin ya furci da yawa kuma, ɗazu ɗazun nan fa yake cewa fa yaƙin ya zo ƙarshe. To bar tambaya a nan shine, me aka yaƙin ya zo ƙarshe? Ya aka yi ra'ayin Donald Trump ya canza daga jiya zuwa yau? Ko dai ra'ayin 'yan ƙasar Iran ne ya canja? Wani abu da ya tabbata kuma da ba a magana akan shi a social media a halin yanzu fa shi a tsakanin hararan da ƙasar Amerika da ƙasar Israel suke a ƙasar Iran fa, an samu sabon shugaban ƙasar da aka raɗa. Ma'ana yanzu da ake muku magana akwai taban harin da aka kai ƙasar Iran a jikin shi. Domin kamar da kowa sani, ai anan an kashe mahaifinsa, an kashe mahaifiyarsa, an kashe matarsa, an kashe 'yan uwansa. So dan yana tabo a cikin shi ba laifi ba ne. Amma abin da bai zama clear da mutane ba shine, shin harin sabo ne ko bayan an naɗa shi aka ji masa ciwon, ko kuma kafin an naɗa shi ne? Ta ɓangaren ƙasashen duniya kuwa, tuni ƙasar Rashi ta fito ta taya ƙasar Iran murnar sabon shugaban ƙasar da aka naɗa mata. Wasu na ganin cewa ƙasar Rashi ta yi munafurci, ba ki zo kin taya su yaƙi ba amma kina taya su murnar sabon shugaban ƙasa, wannan kamar munafurci ne. To ma magana kama sojin ƙasar Amerika da ƙasar Iran suka ikirarin sun yi. Shin kuna ganin da cewa akwai tsancin gaskiya a cikin lamarin ko kuwa? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.